Kataba rabbukum ala nafsihi rahma man yusraf anhu yawma izin faqad rahima wa rabbukal ghafuru zur rahma wa rahmati wasi'at kulla shay rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Kalmar rahma, Ar-Rahman, Ar-Rahim, yarhamu, rahimun, arhamur rahimin, bil mu'minina ra'ufur rahim, wa kana bil mu'minina rahima. Kalmar rahama da ma'anoninta kalma ce mai daɗi idan mutum ya ji ta. Mun gode wa Allah da ya zama Ar-Rahman. Mun ji daɗi da Allah ya zama Ar-Rahman. Mun ji daɗi da Allah ya zama Ar-Rahim. Mun ji daɗi da Allah ya aiko mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah mai rahama ya aiko manzon rahama zuwa ga al'umma domin ya yi musu rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya siffanta kansa da rahama. Ya kira kansa da suna mai rahama. Kataba ala nafsihi rahama. Ma Muslim ya ruwaito hadisi lokacin da Allah ta'ala gama halittu, sai ya rubuta a wani littafi da ke gurinsa burbushin al'arshi, inna rahmati tasbiqu ghadabi. Rahamata ta riga yi fushina, jin ƙaina ya riga yi fushina, afuwata da yafiyata da rangwamena. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ya ku bayin da kuka yi barna, kuka lalata, kuka yi barna iri-iri, kar ku fidda rai daga samun rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Da mun ji Ar-Rahman mun san Rahima, yarhamu rahmatan. Allah mai yafiya ne. Wannan kalma ta zo Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban sama da 300. Rahimahu, rahima, yarhamu, irham, rabbi gifir warham. Allah kai gafara kai afuwa. Shi wato ambato da kuma ilimi. Ambato yakan yi girma ne idan an san wa za a ambata. Ilimi yakan yi girma ne in an san me za a sani. Da haka mafi girman ilimi shine ilimin sanin Allah. Mafi girman ambato shine ambaton Allah. Domin duk wani sanin da ba Allah za ka sani ba, sai dai ka san wani daga cikin halittarsa. To duk iliminka ka yi bincike akan wani abu, bincike ne akan halittun Allah. Saboda haka ilimi yana girma, ambato yana girma gwargwadon wanda za a sani da wanda za a ambata. Kenan shi yasa ya zama sanin Allah ya fi kowane ilimi, ambaton Allah ya fi kowane ambato. Allah ta'ala mai jin ƙai ne ga bayinsa. Abdullahi ɗan Abbas ya fitar mana da hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa Allah ya rubuta kyawawa kuma ya rubuta munana, sai ya bayyana haka a cikin littafinsa. Wanda ya niyya a ransa zai aikata kyakkyawa kuma sai ya aikata kyakkyawan, Allah zai ba shi lada 10 har ya zuwa 700, har zuwa kuma abin da Allah ya ga dama. Wanda kuma ya niyyan zai aikata kyakkyawa bai samu daman aikata kyakkyawan ba, sai Allah ya rubuta masa lada cikakkiya ƙwaya ɗaya saboda wannan niyya. Wanda kuma ya niyyan zai saɓi Allah, sai ya ga girman Allah ko ya ji tsoron Allah sai ya fasa, Allah zai rubuta masa lada cikakkiya. Wanda kuma ya niyyar saɓan Allah kuma ya aikata saɓan Allah, zai rubuta masa zunubi ƙwaya ɗaya. Kun ga abubuwan huɗu ne: niyyar kyakkyawan aiki kuma ka aikata, kana da lada 10 zuwa 700 zuwa abin da Allah ya ga dama. Niyyar mummunan aiki ka bari saboda Allah, Allah zai baka lada cikakkiya. Niyyar kyakkyawan aiki baka samu damar aikata ba, Allah zai baka lada. Ka samu lada ta ɓangare guda uku, amma wajen alhaki sai ka ce wanda ya niyan aikata alhaki kuma ya aikata zai samu zunubi ƙwaya ɗaya. Kenan niyyar kyakkyawa da aikata kyakkyawa da barin mummuna duka sukan jawo mutum lada. Shi yasa mafi girman abin da zai sa ka rayu a cikin daraja, ka rayu a cikin ƙima, su ne ka riƙe waɗannan ƙa'idodi guda biyu.
Kada ka rena kyakkyawan aiki komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin ka shiga aljanna. Kada ka rena mummunan aiki komai ƙanƙantansa, domin zai iya zama dalilin ka ga asara. Kissan matan nan da aka ce karuwa ce daga cikin karuwan Banu Isra'ila, wanda ta ba wa kare ruwa, sakamakon haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya gode mata, ya yi mata rahama. Aikin kaɗan ne in ka duba irin laifin da take, amma da yake aikin Allah ba a rena shi. La tahqiranna minal ma'arufi shay'an. Kakka wulaƙanta aikin kirki komai ƙanƙantansa, domin rabin dabino zai iya zama dalilin ka na rashin shiga wuta. Yace ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Yace ka gamu da ɗan uwanka kai masa murmushi sadaka ne. Ka miƙa masa hannu ku gaisa, za a kankare muku zunubi. Kai masa sallama, za ka samu lada 10. In ka ce assalamu alaikum, lada 10, wa rahmatullah lada 10, wa barakatuhu lada 10, lada 30. Kakka rena aikin kirki komai ƙanƙantansa, domin wani aikin da kake rena sai zama dalilin shiga ka aljanna. Wani mutum ya ɗauke wani abu da zai cuci jama'a akan hanya, sakamakon haka Allah ya masa rahama. Wata mata jaririnta ya ɓata, ya rarrafe ya ɓata, ta neme shi ta rasa. Tana bincikawa, ta je can, ta je can, ta je can, sai ta hango shi, sai ta ɗauko shi, sai ta maƙala shi tana ba shi nono. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, kuna ga wannan mata kuwa za ta iya jefa ɗanta a cikin wuta? Sai sahabbai suka ce a'a. Ya ce to yadda matan nan take tausayin ɗanta ba za ta jefa shi a wuta ba, tausayin da Allah yake ji naku ya fi yadda wannan mata take tausayin ɗanta. Allah yana da rahama da ya halitta guda 100, ya saukar da ƙwaya ɗaya a duniya. Duk wani aikin tausayi da aka yi baka mamaki a duniya, an yi shi ne ƙarƙashin wannan rahama ƙwaya ɗaya. Allah ya ajiye rahama 99 domin ya ji kan bayinsa da ita ranar alkiyama. Shi sa in kai kyakkyawa sai Allah ya rubuta maka 10, in kai mummuna sai ya rubuta maka 1, saboda so yake ka tsira. In kai istighfari sai ya yafe maka, in kai kyakkyawan aiki sai ya goge maka mummuna, in ka tuba sai ya yafe maka zunubinka gaba ɗaya. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Haka Allah ya buɗe bayansa ƙofar rahama, ya aiko mana manzon rahama, ya sauko mana da littafin rahama, ya aiko mana, ya sama cin al'ummar da za a yi mata rahama. So mu yi ƙoƙari mu zama masu rahama. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi, Allah yana tausayin su. Ku zama masu tausayi kuma sai Allah ya tausaya muku. Man la yarham la yurham, wanda bai da tausayi ba a tausaya masa. Da haka mu rayu ƙarƙashin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai domin ka zama rahama. Zuwan manzo Allah rahama ne, saƙonsa rahama ne, addinin da ya kawo rahama ne, halayen da ya koyar rahama ne, komai ya zo daga manzon Allah alaihi salatu wassalam rahama Allah yake so ya mada da wannan. Shi yasa za mu yi sallah kaɗan sai Allah ya ba mu lada da yawa. Za mu yi azumi kaɗan sai Allah ya ba mu dama da yawa. Za mu fitar da zakka kaɗan sai Allah ya ninninka mata ita da yawa. Za mu je aikin haji, wanda ya je aikin haji sai an karɓa sai a yafe masa zunubinsa a dawo da shi kamar jariri. Wanda ya azumin wata Ramadana sai a kankare masa duk zunubinsa da ya gabata. Wanda ya shiga sallah sai a yafe masa zunubansa. Wanda ya zakka sai ta kankare masa laifi. Duk hanyar da za a kankare mana laifi Allah ya kawo ta gata na mai yawa. Wata hanyar da za a kankare maka laifin guda uku kai za ka wa kanka. Kai tuba, kai istighfari, kai kyakkyawan aiki. Wata hanyar rahamar wani ne zai maka addu'a, ko kuma wani ne zai kyakkyawan aiki ya jingina ka a jiki, ko kuma Allah ya saka cikin ceton wani, ko kuma Allah ta'ala ya aiko maka wata musifa ta zama dalilin kankarar zunubinka ko a duniya ko a cikin kabari ko a rasatil kiyama, ko kuma ka tashi ranar alkiyama ga zunubinka da yawa amma rahmatu arhamur rahimina, sai Allah ya cece ka da wannan rahama. To da haka mu kira Allah ar-Rahman, ya arhamar rahimin, Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina darfata ainin wa aslih lana sha'anana kullahu la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Mutum ya yawaita wannan addu'a, Allahumma as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Mu rayu ƙarƙashin waɗannan sunaye na Allah Ar-Rahmanir Rahim, sannan kuma mu zama masu rahama, mu bi manzon rahama, mu bi saƙon rahama, mu zama masu tausayi, masu rahama, masu jin ƙai, masu afuwa, masu rangwame, masu kau da kai, musamman a cikin wannan wata, domin mu samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.